Ga watan Disambar 2015 ita ce rana mafi muni a tarihin Afirka.
An yi kisan da ba a taɓa ganin kalarsa ba a tarihin Afirka.
A 12 ga watan Disambar ne dai aka yi amfani da muggan makaman da ba a taɓa ganin irinsu ba.
An yi kwangilar makamai na musamman da jami'an tsaro na musamman domin aiwatar da ta'addanci a wannan rana.
Me yasa aka yi amfani da kowane kalar kaki suka yi kisan kai a wannan rana ta 12 ga watan Disamba?
Ba zai wuce ana so a kawar da Malam Zakzaki bane da almajiransa da da'awarsa ta a komawa addinin Allah.
Me yasa gwamnatin Buhari take son kawar da Malam Zakzaki da da'awarsa?
Ba zai wuce burinsa na kawar da zalunci da tabbatar da adalci a doron ƙasa.
Saboda haka aka kashe 'ya'yansa, aka kashe dubban almajiransa, mummunan kisan da duniya ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Kisan dabbancin da jami'an tsaron Najeriya suka yi yayi muni akan almajiran Malam Zakzaki.
Jami'an tsaron Najeriya sun fake da tare hanya suka aiwatar da mummunan kisa akan bayin Allah.
Saboda wannan dalilin ne suka kashe mata, suka kashe maza, suka kashe yara, suka ƙona waɗansu da rayunsu.
Gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi watsi da dokokin da ta yi alkawarin karewa na ƙasa da al'ummar ƙasa.
Kotu ta wanke Malam Ibrahim Zakzaki bisa tuhumar da gwamnatin Najeriya ta yi masa na almajiransa sun tarewa sojan Najeriya hanya.
Amma duk da haka gwamnatin Najeriya bata daina yunƙurin kashe Malam Zakzaki ba da da'awarsa.
Al'umma, mu ji tsoron Allah.
Al'umma, mu ji tsoron Allah.
Mu goyi bayan gaskiya a duk inda take.
Mu goyi bayan gaskiya a duk inda take. Ji tsoron Allah, mu goyi bayan gaskiya a duk inda take.